الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها ولتنذر أم القرى ومن حولها ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله da wannan safiya ta Alhamis 27 ga watan Rajab, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 11 ga watan uku na miladiya 2021, cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin Suratul An'am, muna cikin aya ta 92, inda muke tattaunawa a kanta dangane da shi kansa wannan mu'jizar. Alƙur'anin ne yake bayyana kansa da kansa da yanda yake. Tun daga aya ta 91, Yahudawa da suka turo Maliku bin Saif ya zo gurin manzan Allah don yau manzan Allah ƙalubale. To shi kuma Maliku bin Saif, kamar da muka karanta a karatu da ya gabata, mutum ne mai jiki mai kiba, kuma yana daga cikin nassin Attaura cewa a dokarsu ta addini Allah baya son mutum jibgege mai kitse mai kiba. To shine manzo Allah ya tambaye shi ya san wannan karatun, tunda shi jibgegen ne, wato dara ta ci gida kenan. Manzo Allah ya ce ina haɗa ka da Allah da ya saukar da Attaura ga Annabi Musa, shin ko ka san Allah tabaraka wa ta'ala yana ƙi, ma'ana yana azaba ga wanda yake jibgege mai kiba? Sai wato aka ƙure shi da wannan kalmar, sai ce to ai kwata-kwata ma Allah bai saukar da komai ba ma ga kowa. Ya karyata har Annabi Musa saboda tsabar haushi. Shine mutanensa suka tambaye shi, yaya haka zaka ce Allah ma bai saukar da ainihin wani littafi ma ga kowa ba, har Annabi Musa kana so ka karyata? Sai ce a'a, ai baban Kasim ne ya bani haushi. Suka ce to kuma saboda baban Kasim ya baka haushi kuma ka haike har Annabi Musa, to mun sauke ka daga kan mukaminka. Sai suka dora Ka'ab bin al-Ashraf. Na fata a fahimci wannan. To wannan wato yana nunawa malami duk yanda za a yi kada ya kuskura hassada ko kiyayya ko ta'assubanci ta sa ya take gaskiya. Ga sakamakon wato Maliku Saif, shine inda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa, yace da manzo Allah gaya musu, ka ce da su wa ya saukar da littafin nan wanda Annabi Musa ya zo da shi halin kasancewarsa haske shiriya ga mutane, wanda ku Yahudawa kuna sa ma Attaura ɗin wannan littafin a cikin takardu, kuna bayyana abin da ya yi muku daɗi, daɗin ranku. To nan ma ana ƙwanƙwasa ne ga wani malami wanda zai zo sai abin da ya masa daɗi, sai iya manufarsa, sai iya ra'ayinsa zai faɗa. Abin da bai masa daidai ba ba daidai ba ne, abin da ya masa daidai shine daidai, ko kuma in abin da ya masa daidai ma ko da ba daidan ba ne ya dinga masa tawili da shiga da fita a ayoyi da hadisai sai ya gyara abin. Kamar yadda wannan fitinar ta samu wasu ɗa'ifa na addini, wanda duk abin da ba sa so to shine haramun, amma duk abin da ya musu daɗi komai lalacewarsu to sun nema masa, sai sun nema masa mafita. Wannan ra'ayin Yahudawa ne, Allah ya kare mu. Yawa, ra'ayin Yahudawa ne cewar duk abin da ka kirkira naka kana jin daɗinsa to wannan ne fa sunna, shine daidai, amma abin da bai ma daidai ba komai daidansa sai ka ɓata shi. Allah ya raba mu da wannan. Yahudawa suka fara irin wannan. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da manzo Allah gaya musu Wannan littafin da aka saukar Annabi Musa haske shiriya ga mutane, wanda kuna sa shi a cikin takardu, kuna bayyana abubuwan da ya muku daɗi kuma kuna ɓoye ma da yawa. Aka sanar da ku abin da ku kanku ba ku sani ba, da ku da iyayenku. Idan ba su da amsa, ce ne Allah ne, sannan sai ka ƙyale su cikin fagauniyarsu suna ainihin wato wasa. Wannan ita ce aya ta 91 a cikin Suratul An'am. Wannan aya ta 92 sai Allah yake bayyana to ga Qur'ani fa kuma, wa hadha kitabun, wannan gagarumin littafi ne, anzalnahu, muka saukar da shi, mubarakun, abin yi wa albarka ne. To a nan ne Shehul Islam ya dinga bayani, ya dinga bayani akan maganar albarkar Alqur'ani da inda ake karanta Alqur'ani da jinsa da sallah da shi da irin abubuwan da Allah ya tattaro wa Alqur'ani. Wa musaddiqul ladhi bayna dai, shi Alqur'ani mai gaskata duk littattafan da suka zo kafin shi ne. Dama shi Alqur'ani ya gaskata dukkanin littattafan annabawa, ya gaskata dukkanin annabawa. To haka ake neman al'ummar manzan Allah, kada ya zama na kiyayya ta sa kai mummunan magana ga wani annabi saboda ka girmama Annabi Muhammadu. Taka ɗanɗan ake yi. Kaga irin masu kirarin nan cewa Annabi Muhammad ya take Annabi Musa ko ya take Annabi Isa, wannan ba daidai ba ne. Da ladabi ake bin su. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, Allah ya gaya mana cewar mu ce ba za mu rabu kowanne ɗaya daga cikin manzanni ba, sai dai tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'dhin minhum man kallama Allah. A cikin manzannin mun fifita wasu akan wasu, a cikin su akwai wanda ya zance da Allah, Annabi Musa kenan. To amma a matsayi fa irin na Annabi Musa alaihi salam da kansa yana so ya zama ɗaya daga cikin al'ummar manzan Allah, kaga annabi ya fi shi kenan. Tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummati khairil khalqi zaka maqalu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan Alqur'ani mai gaskatawa ne dangane da littattafan da suka zo kafin shi, kuma an baka wannan Alqur'ani walitunzira ummal qura, dan kai gargaɗi ga mutanen Makka wa man haulaha, da sauran duniya gaba ɗaya. Mun riga mun fassara ma'anonin wannan. Wallazina yu'minuna bil akhirati, wanda suka yi imani da lahira, koda daga cikin Yahudawa ne, koda daga cikin Nasara ne, yu'minuna bi, za su imani da Alqur'ani su san gaskiya ne. Wa hum ala salatihim yuhafizun, wanda su ne suna kiyayewa, suna kare sallarsu. Ala salawatul khamsu da hari uhafizu kenan, ita sallah kiyaye ta ke. Wallazina hum li salatihim hafizun, wato waɗanda suke kiyaye salloli kenan. To Shehul Islam yake bayani dangane da albarkar Alqur'ani da ci gaban Alqur'ani da taɗauri da aka samu na Alqur'ani da sakkatar da ƙaryatar da waɗanda suka yi da'awar za su iya kawo wani nassi ko aya ko sura ko kalma irin ta Alqur'ani, Allah ya gagarar da su. Daman dai tun da Suratul Baqara ta gaya mana, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara wa iddat lil kafirin. Fa in lam taf'alu, idan buku iya ba, inji Allah, kafiran farko kenan masu fasaha da zalaka, buku iya ba a yanzu, walan taf'alu, har abada ba za ku iya ba. To haka Alqur'ani yake gagari gaba da baya, yana ba mu labarin jiya, ya ba mu labarin yau, ya ba mu labarin gobe Alqur'ani. To haka Alqur'ani ya ci gaba da taɗauri har lokacin da shi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi maganar alƙawarin da yawa Alƙur'ani, ya ce inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Mu ne muka saukar da wannan zikiri, ma'ana Alƙur'ani, wa inna lahu lahafizun, kuma mu mun ɗau alƙawari za mu kare shi. Allah shi ya ɗauki wa kansa alƙawarin zai kare Alƙur'ani. Duk wato ɓarnan masu ɓarna da muguntan masu mugunta da taɗiya masu taɗiya akan su bishe hasken Alƙur'ani, to da Allah suke ja, ya ce zai kare shi. Duk masu cuwa-cuwa su ce sun canja kaza ko sun canja kaza, suna ganin abin zai karɓu, Allah ya ɗau alƙawarin zai kare Alƙur'ani. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ma ya alƙawarin shi zai tattara Alƙur'anin, bayan ya tattara Alƙur'ani shi zai ci gaba da karanta Alƙur'anin. Wannan hakika da shari'a kenan. Ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Kakkai gaggawa ya Rasulullah. Wannan lokacin da Jibril zai zo gaban manzo Allah ne zai fara karantawa, sai manzo Allah ya ce ka ba ya ayin sad. Allah yake cewa da manzo Allah la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, ba sai kai motsi ba ko kai gaggawar wuce Jibril ya Rasulullah. Ai akwai inda Qur'ani yake cewa wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Qur'anin ma ana jefo ma shine, ana hada ka da Qur'anin daga Allah.
Sai a shafe ma Jibrilin, amma saboda nuna mana wato talqini na ƙalu, ɗauka daga wato inda za a koyar, sai ake turo Jibrilu. Tare da Jibrilu aminu li ahliha khadiman wa Mika'il wal amru ajsmu. Wani gurin kaji Shaykhul Islam ya ce bi gari hira'in qad atahu risalatu min Allah ma ja'ahu muta'akkifa. To manzo Allah yana motsi da harshen sa. Allah ya ce da manzo Allah la tuharrik bi lisanaka lita'jala bi, ba sai kai motsi ba ya Rasulullah, bi a hankalin kawai, kar kai gaggawa. Inna alaina jam'ahu, mu mun ɗaukar wa kan alƙawarin tattara alƙur'ani wa qur'anahu, kuma mu za mu karanta shi. Wannan jam'u ta ɗauri ya samu daga lokaci. Yanzu duk abin da za ka gani ana modernizing ɗin ci gaba alƙur'ani, da a takarda yanzu ya koma kwamfuta, ya koma kaza. Da a baya aka zo aka yi tasjilinsa a Garmaho da gudunmawar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Allah ne yake aikinsa. Duk inda kaga an tattara alƙur'ani, ai da a jikin ƙasusuwa yake, kamar yadda za mu samu, da a cikin ganye yake, da a cikin fatu yake, amma Allah ya ce zai haɗa shi. Ba haɗa shi a zamanin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama kamar yadda karatu ya gabata, ba haɗa shi a zamanin Sayyidina Abubakar ba, amma an fara tunanin haɗa shi, amma dai haɗa shi a guri guda a zamanin Sayyidina Usman ne aka haɗa shi. To saboda haka tunda Allah ya ce inna alaina jam'ahu wa qur'ana, mu za mu tattara shi, mu za mu karanta shi. To Allah ya cika wannan alƙawari kamar yadda Shehul Islam ya ci gaba da kawo mana cewa an je yaƙi yaƙin Bani Yamama, wato mutanen Musailamatul Kazzab ɗin nan. Su mutanen Musailamatul Kazzab ya biyo da'awa, ya fito cewa shi ma annabi ne, kamar yadda karatu ya gabata. Tuntun manzo Allah ya ce sunansa Musailamatul Kazzab, ba Musailamatul Rasulullahi ba. Shehul Islam ya ambata mana shi Musailamatul Kazzab hawala kaunahu sharikan lahu fil amri mahdata mashdiqi wa rabbi yuhiqqul haqqa yubdil diddahu walau sa'a nur al haqqi ala tazandiqi faqad jadda fi tahqiqi da'awa wujudahu walakin rabbi ghalibun kull fayqi fa huwa zabadun qad zahazaha Allahu kaidahu. Shine fa amma zabadu fa yadhhabu jufan wa amma ma yanfa'u an-nasa fa yamkusu fil ard. Saboda haka lokacin da aka samu shahada ta sahabbai masana alqur'ani, Sayyidina Umar ya hange, Allah ya haska masa cewa lallai kuwa yana da kyau a tattara alqur'ani. Ya zo ya gaya Sayyidina Abubakar, yake cewa ya khalifata rasulillah, ya khalifata rasulillah, munada mudafin kenan, ya khalifar manzan Allah, ina ganin abin da ya kamace mu mu tattara alqur'ani nan, saboda kaga hafizai suna ta tafiya suna shahada, kar a kai lokacin da babu tattararren alqur'ani. Sai na Abubakar ya tsalle dire, ma'ana ya ce yaƙi abin da annabi bai ba. A nan gurin wani karatu ne, ba kowane abin da annabi bai yi ba ne za ka ce a'a annabi ya hana. A nan muna da saɓanin fahimta da wasu fa maƙotanmu a cikin musulmai, sun tsalle su dire akan wani abu, annabi bai ba kaza kaza. Duk wannan ba hujja ba ce. Saɓanin an same shi tun a cikin sabon manzon Allah, al-khulafa'ur rashiduna. Sayyidina Umar shi ya fara kawo a Qur'ani, sayyidina Abubakar ya ce san bai yadda ba. Sayyidina Umar yana cewa billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan abun alhairi ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan abun alhairi ne. Ana nan ana nan Allah ku sai haska sayyidina Abubakar. To a nan abin da muke kiran ƴan uwanmu abokan tafiya musulmai masu la ilaha illallah, ko kun ga muna wani abu cikin daga daraja, fito da lamarin manzan Allah, gaya mutane kima manzan Allah, ka ku ci annabi, a'a annabi ya hana. Idan Allah ya haska muku ba abun kunya ba ne ku janye, kamar yadda sayyidina Abubakar da Allah ya haska masa ai janye waye ya yadda. To shikenan sayyidina Abubakar ya yadda, sai a kirawo mafi haƙƙi, shi ma karatu ne. In za a abu kakkace komai ka iya, sai aka kirawo Zaidu dan Sabit, domin shi ne sakataren sayyidina Rasulullahi, shi ya kikkiyaye waɗannan ayoyi na Alƙur'ani. Wa za a kirawo? Shi ne da haƙu. A nan ƙalubale yake ga al'umma musulmai da yawa, ƙiyayya ta asubanci, hasada tana sawa a ƙi ɗora wanda ya cancanci abu a bashi abu, sai a bai wanda bai iya ba saboda ƙiyayya, saboda ta asubanci. Za mu zo inda mutanen Musailamatul Kazzabu ba, mutanen ainihin wato Kinan, mutanen Banu Kinana, Kinani ne su, ƙiyayyarsu sun ce sun yadda Musailamatul Kazzab ƙarya yake yi, sun yadda maƙaryaci ne, amma manzala ɗan Banu Nadar ne. Su yadda da maƙaryacin cikin tasu ƙabilar sun yafi musu da su bi magaskanci da wata ƙabila. Kaga kin Allah ya shigo ko? Abinda mutanen Musailamatul Kazzab, abin da halaka da suka ce su sun gamsu Musailama maƙaryaci ne, ba annabi ba ne, Amma su zauna da makaryacin kabilar su yafi musu su ɗau mai gaskiyar wata kabilar, shine manzo Allah. Ta kaga yanzu irin waɗannan abubuwa yana halaka mutane. Ka ɗauki makaryaci wanda bai iya ba, jahilin abu, bai san abu ba, ka ce shi zai yi. To Alƙur'ani bai yarda da kai ba, manzo Allah bai yarda da kai ba, kuma kana nan kana nan ba za ka ga daidai ba. Saboda haka Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar sai ka ga waye cancanta? Zaidu dan Harisa, a Zaidu dan Sabit, afwan, Zaidu dan Sabit shi ya fi cancanta, shi ya rubuta Alƙur'ani, shi ne sakataren manzo Allah. Aka kira shi a ce Zaidu kai ne ka fi cancanta a tattara Alƙur'ani, saboda kaga makarantar Qur'ani suna ta yake wai ai ku ɗora mun duwatsun maka gaba ɗaya a kaina, shi fi mun sauƙi da in yi abin da annabi bai ba. Ka ji fa, da in yi abin da annabi bai ba. To yanzu da an yarda haka da Qur'ani ya zo mana. Amma a farko sai na Bakar ya ce shi ma da a ce tattara Qur'ani a zamanin sa na libanci, gara a ɗora masa duwatsun Tihama gaba ɗaya, kowanne sai da ya ce annabi bai ba in yi. To yanzu da asa tsaya kan annabi bai ba ba su ba, ina za mu samu Qur'ani? To Allah ya yi alƙawarin inna Allah yana jam'a hudun. To saboda haka akwai abubuwa da yawa wanda lokaci ne yake bayarwa. Wani abun ko da ba ka yin sa, in dai zai fito da darajar addini, zai fito da darajar manzo Allah, zai fito da darajar Alƙur'ani, fito da shi. Irin su musabaka na alama nan annabi ba ai ba, ba kai ta mazaɓa ba, ballantana ta local government, ballantana ta zone, ballantana ta state government, ballantana ta federaliya, ballantana ta duniya, duk a zamanin annabi ba. Amma mu ba mu against din masu yi, iya abin da muke cewa su yi dan Allah, kar su mai da abin caca, ko ba haka ba? To tun da annabi bai ba, amma dan a kare Alkur'ani azabar ai hujjar da duk wani dan musabaka ya ce hikima a cikin musabaka a zaburar da al'ummar musulmai, musamman matasa, yara maza da mata, a zaƙaƙa musu Alƙur'ani dan su haddace Alƙur'ani, dan kada ka barna. Wallahi wannan manufar ta yi in dai da kare Alƙur'ani. To manufan mu a taron maulidin annabi saboda a gaya mutane kimar manzan Allah, dan a gaya musu kimar annabi. Annabi ba irin mutane ba ne, annabi ya zo da kaza, ya zo da kaza, ya zo da kaza. Ita ce hujjar mu. Idan ba ku yarda da hujjar mu ba, to kun yi jahilci. Mu mun yarda da taku inda kun tsarkake niyya. Dama ai mun ce mu sha duka ne, sha duka ne ai. Alƙur'anin mu shiga ciki, lamarin manzon Allah dama muna ciki. Azumin ya zo da mu za yi, sallar tahajjudin da mu za yi, qiyamul lailin da mu za yi, aikin hajjin da mu ake, Ramadan komai. Amma abin da kuka ja baya kuna gani, in dai hikima ce za ta taso, to da sai a soke maganar tara Alƙur'anin. Sai na Umar ne ya kawo haka, sai na Abubakar ya karɓa. Zaid dan Sabiti ya ce san bai yadda ba. Sai na Abubakar yake cewa na rabe ma da Allah, ni ma da haka ne, kwantar da hankalinka, ni ma da can haka ne, wallahi gaskiya ne. To shine fa kabila sai har suka jawo hankalinsa sai ya karɓa. In ba manta ba anan muka kwana, ko ba haka ba? Anan muka kwana, sai ya karɓa. Kaga shikenan zai yi wa abin da baka yarda da shi ba. Dan uwa, kar kai ta asubanci, kar kai tunanin daga ina kaza yake. A yanzu babban abin da yake cutar al'umma, malami ne zai zo ya faɗi gaskiya, wani kawai sai ya ce ta ai ba dan ɗaifan mu ba ne, kawai ba zan yarda ba. Amma mu da suke aibatawa a baya, ko da yake abin ya yi sanyi, kawai ana cewa ba zai ce ai dan bid'a ne, wai mu aka sa suna yan bid'a ma, la ilaha illallah. Wani ya zo da zafin baki da magana kice yan bid'a, wannan kalmar ta cutar da addini, ba ta haifar da alheri ba. Ka nemi mutane masu gaskiya ka ce ai kai ne mai gaskiya, su makaryata ne. To idan haka ne, in dai baki ne yake naɗa abu, in dai baki ne yake naɗa abu, wanda suke harba makamai sama su kashe mutane, sunna su kashe. Sunna ce kuwa? Da jama'at ahlus sunnati lidda'awati fa wani lidda'a hamma da ƙari. Shin ba su magana ba? Magana za ta iya zama gaskiya? To ita kuma gaskiya koda daga bakin makaryaci take, in dai gaskiya ce, ba wai makiyinka ba ma, makaryacin. Inna shaytana lakum aduwwun fatahiduhu aduwa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shaytan shine babban makiyin 'ya'yan Annabi Adamu, amma shaytan ya ba da lakanin Ayatul Kursi a hadisin Annabi ingantacce. Annabi ya ce sadaqaka wa huwa kadhubun. Abinda Iblis ya faɗa gaskiya ne, amma shi din a gayansa shi makaryaci ne, a gayansa shi makaryaci ne, amma abin da ya faɗa gaskiya ne. To ya mai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ya ce ma kaza, sai ka ci ai dan bid'a ne, kaka saurare shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abin an cuci addini da shi. A ajiye wannan abin bai fa'idantar mana da komai ba, ya raba kanmu ne ya zo ya to kirari kawai sai zama na ta ba ku labari. Yanzu kawai dan mutum ya kirari ya ce shine kaza, ai sai an tabbatar tukuna, ko kuwa ni ne kaza, sai a tabbatar ya abin yake. Ai akwai wani turare da ake sa kafu sallama, ko babu kafu sallama?
Ya fi sallama ne? Sallama ba suna Allah ba ne? Ba turare ka fi sallama? Suna ya ɗauka yi. Da Allah ba ka fi zabo? Ne ka fi zabo ne? Ba ɗan magi ba fari? Sun ce ma sa matsala yake. Da Allah wannan magin wai ya fi da ya ka sunansa ka fi zabo ko? Ka fi zabo ai kirari ne. To riƙe ka fi zabo ni ba no abin da aka fi. Me aka fi? To ban zaɓen. Kai ka je ka riƙe kafi zaɓen. Akwai wani abu ma kafi kaza. Ko ba kafi kaza? Me ba kuli kuli ba ne yara suke dakawa? Sai dan sa magi. Sunan wannan kuli kulin fa a kulkulla a leda sunansa kafi kaza. To riƙe kafi kazar ban kazar. Kaga kenan ashe da'awa ta cewa mu ne kaza mu ne kaza, aikin ka shi zai nuna. Aikin ka na kirki shi zai nuna. Saboda haka abin da muke so mu kawo, tattara alkur'ani yana cikin abin da aka fare shi bayan manzan Allah. To da ba tara shi ba da zaka samu? Duk da ku hakika Allah ce inna alaina jam'u, mu za mu tattara shi. To ai ba Allah ne zai zo ya tattara, ganin sa zaka yi. Mutane din su ne khalifofin Allah, su za a juya tunaninsu, a juya zuciyarsu, a jawo su su haɗa alkur'ani din. To ala ya halin dai shi Zaidu dan Sabit faqabila sai ya karɓi wannan shawara da Sayyidina Abubakar ya jawo shi, da Sayyidina Umar ya jawo shi, min huma daga gare su. Wasara ya kula ne da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar sai suke cewa Zaidun huwa allazi yatawalla alkitabata, a tattara alqur'ani din wanda ya kamata mu kirawo mai haƙƙi shine Zaidu dan Sabit, shi ya fi cancanta kamar yadda karatu ya gabata. Wala yaktubu ayatan illa idza shahida alaiha adalani, amma duk da haka aka sa doka aka kafa kaman kwamiti, ba zai rubuta wata aya ba sai an samu adalai guda biyu, sai adalai biyu sun zo sun yi shaida a gare shi, sai su masa shaida. Ya katubuna suna rubuta kullama kutibat, ya katubuna suna rubuta ayoyin, kullama kutibat ayatun, duk lokacin da aka rubuta aya alhaqaha fi mahalliha, su waɗannan adalai guda biyu in su rubuto ayoyin, shi Zaidu saboda shine aula ya fi sanin inda aka saukar da wahayin, da a lokacin da aka saukar da wahayin, da a cikin wace sura take, ina ƴan uwan ayoyin, to sai su bashi sai ya riskar da wannan aya a gurinta, shine fi mahalliha fi suratiha, a cikin surar da take, saboda ayoyi suna kama da ayoyi, wannan aya sai a ce ta sura kaza ce, wannan aya ta sura kaza ce, wannan aya makiya ce, wannan aya madaniya ce, wannan aya a cikin guri kaza take. To shine mafi a haƙƙu. Kaga kullu zai haƙƙin habahu haqqahu hasabal makami kenan. Duk abin da ake so ka yi adalci, ka baiwa mai haƙƙi haƙƙi, kar kai zalunci. Cin yau mai haƙƙi haƙƙi shine zalunci, baiwa mai haƙƙi haƙƙi shine adalci. Saboda haka sai ya zo ya haɗa ta da inda take bi ƙirar 12,000 min sahaba. Amma fa duk da haka sai an samu sahabbai masana 12,000 an yi wa ayar bi bayan bi. Wannan fa aikin da sahabbai suka yi ne. Dole mu jinjina wa sahabbai, mu jinjina sahabban manzo Allah, mu girmama su. Sahabbai 12,000 ne suke yin shaida akan haka. Allah ya saka musu da alheri. Manzon Allah kuwa shine Shehu Ibrahim ya kawo a nan ya ce tunda ku sahabbai 12,000 shi shaida akan aya, yanzu wani zai zo ya ga mana Qur'ani bai cika ba, wai gashi shi asuwa shi waye shi? Sahabbai 12,000 ne suke shaida sana'a tabbatar. Wani zai ce ai Qur'anin anu, yanzu kai alaramma idan ka yarda da wannan fatawar cewa Qur'ani bai cika ba, to ka koma barna ka sake kwami, baka haddatu ba. Mu dai wannan ya ishe mu. Wannan alqur'anin Musa fi Usmani na Sayyidina Usman, ai kiyayyar sahabban da suka hada ne. Zaka ga a ba da gudunmuwar tattara alqur'ani nan waye ne? Sayyidina Abubakar ne, Sayyidina Umaru, Sayyidina Usmanu. To waɗannan kuma makiyan wasu ne. Kaga sai su ɓata abin, sun yi tsammanin musuluncin ma ya koma PDP da ABC. Duk abin da wani ɗan jam'iyya ya sai ɗan jam'iyya ya zo ce duk ma bai ba. To musulunci gaskiya yake nufi, musulunci gaskiya yake nufi. Sahabbai 12,000 suke shaida. Shehu Ibrahim anan sai ya ce annabi ya ce wa ummati la tattami ala dalala, al'ummata kuwa ba ta taɓa haɗuwa akan bata. Duk inda kaga kunzumin al'ummata to kai nan wajejen gaskiya za ta yi yawa. Al'ummata ba za ta taru a guri guda akan bata ba. Inda aka yi yawan nan, in ji manzo Allah. Shi kenan an zo gidan. Ba ni kyau kuma yanzu mun tafi gurin yawan. Tara jama'a ba, kaga jama'a kenan. La tattami, kaga majama'a kenan. La tattami ala dalala, al'umma ta ba za ta taru akan bata ba.
Hatta qala Zaidun, har Zaidu ya ce ko yanzu kan Qur'ani ya cika. Zaidu ya ce Qur'ani ya cika.
Na'am.
Yanzu abin da ya rage, lam yabqa min alqur'ani illa ayatani, sai aya biyu. A iyaka abin da aka saukarwa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yanzu kam alqur'ani ya cika, amma sauran aya biyu.
Na'am.
Wannan duk Shehu Ibrahim ne yake kawo mana wannan. Shehu Ibrahim, yes, kai mai kallo na don da zai saurare ni, muna cikin tafsiri fi riyadit tafsir. Ai ban ma musu ma sallama ba ko masu kallo a Shura TV. To na yi muku maraba da M Aminu mai Diwani TV da sauran dai masu isarwa dai. Kawai mu ci gaba da karatu. Yace sauran aya biyu kawai. Fi akhir tauba, a ƙarshen tauba, faja'a rajulun min as-sahaba, sai wani mutum ya zo daga cikin sahabban manzo Allah, yuqalu lahu Khuzaima, sunansa Khuzaima, bi hatayn al-ayatayn, sai ya zo ya ce ga ayoyi biyu. Domin dama kigiya aka yi ta yi, wai haddace kaza, wai haddace kaza, saboda abu ne na haɗaka. Can Khuzaima sai ya zo da waɗannan ayoyi guda biyu. Fadalabu saniya, sai aka nemo mai masa shaida. Waye zai masa shaida wannan ayan gaskiya ne, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta su, Qur'ani ne? Aka nemi wanda zai wa Huzaima shaida, aka rasa. To yanzu za a yi? Sai a karɓa koko a bai shi da kayansa? To kaga waɗannan tun da shaida ake nema, to ya za a yi? Shikenan, shi wannan wanda zai masa shaida ɗin ba a same shaida ba. Walam yajidu, ba same masa shaida ba. Sai suka tuna cewa Huzaima matsayin mutum biyu ne da shi tun a zamanin Annabi.
Na'am.
Eh, tun a zamanin Annabi wannan Huzaima mutum biyu ne a ɗaya. Shi kuwa matsayin da ya kai mutum biyu a ɗaya, wato ɗan gani kashe ni ne na Sayyidina Rasulullahi. Wato ɗan gani kashe ni.
Na'am.
Wato an ce ɗan gani kashe ni, wato masu fushi da fushin wani. Shi ya yi fana'i cikin lamarin manzan Allah. An gane ko?
Na'am.
Abin da ya afku, manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya sai raƙumi a gurin wani mutum.
Na'am.
Da ya sai raƙumi a gurin wani mutum, sai manzan Allah ya gaba, sai mai raƙumin yana biyo manzan Allah, shi balaraban ƙauyen. To Annabi sai ya nisa, ka san shi Annabi tafiyarsa ko a hankali ke tafiya, sauri yake.
Na'am.
Sai mutane suka dinga taya wannan raƙumin a gurin wannan balaraban ƙauye, kai mun saya kaza, shi bai gaya masa Annabi ya saya ba. Saboda haka da ya ga an saya kuɗi da yawa, kamar ya fi tayin manzo Allah, sai yake cewa da manzo Allah, in fa ba kaza ba zan sayar da raƙumin nan fa ana ta. Sai Annabi ya tsaya. Da Annabi ya tsaya ya ce, ba na sai raƙumin nan ba kaza kaza? Ya ce, a'a, baka saya ba. Annabi ya ce, ai ko na sai raƙumi. Sai ya ce, baka saya ba. An gane ai. Sai mai raƙumi ya ce, ina waye shaidar ka? Sai ku zai ma zai wuce, ya ce, ni ne. Ƙarya kake, Annabi ya sai raƙumin nan. Ba da shi kai ba, wallahi ba da shi kai ba.
Na'am.
Ya ce Annabi ya sai raƙumin nan. Shikenan, sai da aka gama, manzo Allah ya karɓi raƙumi ya saya, biya kuɗi. Manzo Allah sai yake tambaye Huzaima, kai aka ga ba ya Rasulullahi, ke kake gaya mana Allah ya ce muna gurin, ka kawo mana labari daga Allah, ba ma gurin, ballatana wani tukururu balaraban ƙauye, wallahi tallahi ka saya. Sai ce, to wannan mutum biyu ne.
Na'am.
Matsayinsa shaidan mutum biyu za a bashi. Shine abin da to shi ya kawo wannan ayoyin. To kaga sai an nemi, kaga shi mutum biyu ne ai. To shine abin da Shehul Islam yake so ya kawo mana anan. Fa tazakkaru, sai suka tuna cewa shi Huzaima annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama aqafahu baina aidihim, ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsayar da Huzaima a gaban sahabbai yawman, wata rana, wa qala lahum, yace da sahabbai, aqamtu shahadata haza maqama shahadataini, shaidar wannan mutum shaidar mutum biyu ne, saboda ya yi min shaida a inda babu wanda ya san abin sai Allah, kuma abin haka yake. Kuma da na tambaye shi ya ce, ba ya Rasulullahi, kaga masu aiki da aiki kenan. Wannan hadisi Abu Dawud ya fitar da shi, Imam Ahmad ya fitar da shi, lafazin ne Imam Ahmad ne. Ga lafazin Abu Dawuda daga Ammaratu dan Khuzaima, anna ammahu haddasahu, baffansa ya bashi labari, wa huwa min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, baffan nasa yana daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama ibta'a farasan, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sai doki, wato farasan doki ne ma ba raƙumi ba, afwan yan uwa, doki ne ba raƙumi ba, min arabiyin, daga balaraban ƙauye. Fasa ta bawa annabi, Annabi ya ce, to ka biyo na karɓi kuɗi.
Liyaqdiyahu, saboda ya bashi samana kuɗin, samana farasi, kuɗin dokinsa. Fa sara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam almasha, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sauri. Wa abdal arabi, balaraban kawai bai to ba. Fa da fika rijalun, sai mutane sai kasance ya taruna al-arabi, suna bijiro wannan balaraban kawai, bai sami munahu, suna tayawa bil faras da wannan doki. Wala yashuruna, su mutanen ba su sani cewa fa annan nabi sallallahu alaihi wasallam ya fitahu, ba san cewa annabi ya saya ba, su ba san annabi ya saya ba. Suke ta karawa wannan balarabe kuɗin ainihin wannan doki. Fanadala a arabiyu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai wannan balaraban kauye sai ya kirawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa kala, sai yake sha da manzon Allah, in kunta muta'an ya Rasulullah, in dai fasa za kai, in dai kana sayan wannan doki to ka saye shi. Fa qama nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya hina sami'a ne da al-arabi, lokacin da ya ji kiran wannan balaraban kauye. Fa kala, sai manzon Allah ya ce, awa laysa qarib ta'atu, shin ba na saya ba mika daga gare ka? Ai na saya. Qala al-arabi, sai balaraban kauye ya ce, la wallahi, wallahi baka sai wannan raƙumi ko ka sai wannan doki ba. Ma bitu ka ban sai ma shi ba. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce, hadibta atuhu minka, wallahi na siye shi. Fa da bikal arabi ya kulu, sai balaraban kauyen yake cewa da manzo Allah, halumma shahidan, ni ban yadda ba sai ka shaida. Kai, la ilaha illallah, Allah ya kiyaye. Eh, manzo Allah wa wannan usulubi kenan hakimi ne. Fa qala Khuzaima, sai Khuzaima ya zo ya ce, shi Khuzaima bin Sabit ya ce, ana ashhadu annaka qad bay'atu ya Rasulullah, wallahi tallahi na shaida ka saya, wallahi na shaida ka saya. Fa qabala annabi sallallahu alaihi wasallam ala Khuzaima, manzo Allah ya je gurin Khuzaima, fa qala, sai ya ce, bima tashhadu, ya za ka zo ka shaida baka ya kai? Fa qala, sai ya ce, bi tasdiqika ya Rasulullah, kai ne as-sadiqul masduqu, baka yi Allah ƙarya ba ma sai balaraban kawai zaka yi ƙarya, baka yi Allah ƙarya ba. Wato sarefa da malamai suke faɗa ko? Eh, baka ga wa Allah abin da yake ba gaskiya ba sai wani balaraban ƙauye ya Rasulullah. Shine manzo Allah ya aje shi a matsayin mutum biyu. Wannan yana cikin hadisi ne na cikin Sunan Abi Dawuda a Kitabul Aqdiya, babin nan na cewa alƙali ya halatta in ya ga mutum yana da gaskiya ko da ba ɗayan, alƙali ya tsayar da mutum ɗaya akan mutum biyu, akan wannan babin ya kawo. Eh, an gane ko? Hadisi na 3130 daidai. Ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad, Musnad al-Ansar, hadisin nan na Khuzaima dan Sabitu, hadisin 2800, hadisin 2878 da 878, 20,000 ne ma da 878, hadisin 20,878. Wannan shine abun da ya sa aka karɓi wannan ayoyi guda biyu sai aka sa a ciki, duk ba a cikin hikimar tattaro Alkur'ani, duk a cikin tattaro Alkur'ani. Kuma mun ji gaskiyarsa, mun ji irin fana'insa a lamarin annabi. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam komai faɗa gaskiya ne, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wa katabu ayatayn, suka rubuta wannan aya, ita ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim, ila akhir sura, har zuwa ƙarshen sura. Wannan hadisi ne yake cewa haddathana Abul Yaman, Abul Yaman ya ba mu hadisi, akhbarana Shu'aib an az-Zuhri qala akhbarani bin Sabbaq anna Zaid bin Sabit al-Ansari, Zaid dan Sabit al-Ansari radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi, wa kana mimman yaktubu al-wahaya, yana daga cikin sakatarorin manzon Allah. Fa arsala ila Abubakar, fa qala, yake cewa arsala ilayya Abubakar, Sayyidina Abubakar ne wata rana ya aiko gare ni ya ce in zo, bayan an dawo daga Bani Yamama ɗin nan, cewa a tattara Alkur'ani. Sayyidina Umar ya gaya masa kamar dai yadda ya riga ya gabata, yan uwa. An gane? Mun riga mun karanta kissa tun a cikin ainihin shi tafsirin Shehu din radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka a ƙarshe dai wannan hadisi wanda muka yi magana inda aka rubuta laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim ila akhiri ma ai zuwa ƙarshen waɗannan ayoyi guda biyu, hadisi ne wanda Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin tafsirin Qur'an, qawluhu laqad ja'akum rasulun, hadisi na 4679. Imam Tirmidhi ya fitar da hadisin a cikin sunaninsa a cikin kitabu tafsirul Qur'ani, babin nan daga cikin suratul Tauba, hadisin 326, yake cewa wa tajdarul isharatu, wannan nuni yana iya zama tabbas ila anna ba'd riwayati, sashin wasu riwayoyi sun ce ba waɗannan ayoyi ba ne na laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anitum harisun alaikum Bil mu'minina ra'ufur rahim zuwa ƙarshen ainihin sura. Ba waɗannan ayoyi bane, wato wasu ayoyi ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa a cikin suratul Ahzab: min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahabahu wa minhum man yantaziru ma badalu tabdila. An yi saɓani cikin laqad ja'akum ce ko kuma waɗannan ayoyi ne. Ala ya alun wannan sabanin ai ba zai kawo wata matsala ba. Abinda muke so mu kawo, tattara alqur'ani muke so mu kawo. In ma dai ayoyin cikin suratul Tauba, wannan sura ce da aka kawo, ina ganin wannan ai laqad ja'akum a cikin suratul Yunus take ko? Eh, a cikin suratul Yunus take. Daga su ne za a shiga cikin suratul Tauba din. To saboda haka idan a cikin suratul Yunus take ko kuma a cikin suratul Ahzab take, duk wannan babu wata matsala. Almuhim hidimar tattara alqur'ani da Allah ya ce shi littafi ne mai albarka, da faɗin Allah inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Allah ya saka shi wa islam da alheri. Fatammal musahabu, sai ya rubuta alqur'ani na musahafi ya tabbata. An ce musahaf, abinda aka rubuta a takarda shine musahaf, dan daga safu ne so, tunda Allah ya ambaci sufu ɗin nan, inna hadha lafi sufil ula sufi Ibrahima wa Musa. To saboda haka musahafi sai ya tabbata na ainihin wannan alqur'ani. Fatammal musahafu ghayra murattabi, sai rubutun alqur'ani ya cika amma ba a tsara shi ba, ba a tsara shi daga sura sai sura, daga sura sai sura, har minal jinnati wan nasi ba. Wato daga wato ainihin a zo daga suratul Fatiha kitabi zuwa suratul Baqarati, suratul Ali Imran da sauran har zuwa minal jinnati wan nasi, ba a tsare yake ba. An gane? Wa kana inda Abi Bakarin, shi alqur'anin ya zama a gurin khalifa Sayyidina Abubakar, khalifatu Rasulullah. Falamma tuwafiya, lokacin da Sayyidina Abubakar ya wafati, kana inda Umara, sai wannan alqur'ani yana gurin Sayyidina Umar. Falamma tuwafiya, lokacin da Sayyidina Umar ya wafati, falamma tuwafiya Umar, lokacin da Sayyidina Umar ya wafati, kana inda Hafsata, sai alqur'ani yana gurin Sayyida Hafsa, matar manzon Allah, yar Sayyidina Umaru. Falamma tawalla Uthmanu, lokacin da Sayyidina Usman ya zama halifa, wa kana min hamalatil qur'ani, shi kuma daman ya haddace alqur'ani tun a gaban manzon Allah. Ai mun yi wannan bayani. Yana daga cikin sahabban da suka haddace alqur'ani, su sahabbai guda taran nan da suka haddace alqur'ani a zamanin manzon Allah, a gaban manzon Allah, Sayyidina Usman yana ciki, amma sauran alkhulafa a salasa ɗin nan ba sa ciki. To Sayyidina Umar, tunda abin na gidansa ne, wato jami'u ziki hamilul qur'ani ko? Eh, hamilu zikirihi, kadimul qur'ani na farko kenan. Yana sauke alqur'ani a cikin raka'a ɗaya ma. Mun karanta yana daga cikin waɗanda aka zubo zurunsu suna karance alqur'ani a cikin raka'a ɗaya, Sayyidina Usmanu yana ciki. Allah ya ƙara masa yarda, Allah ya ƙara yarda gare shi da sauran dukkanin sahabbai. To Sayyidina Usmanu radiyallahu ta'ala anhu, yana Shehul Islam ya yabi shi, shine wa Usmanu zunnurain wa i kalamuhu wa jami'ahu idza la tahina mujamma'i. Yana cewa Sayyidina Usman mai kiyaye zancen Allah, kuma shine ya tattaro alqur'ani lokacin da ba a gama wato tsara shi daga sura sai sura ba. Allah ya ƙara yadda gare su. Sayyidina Usmanu ya sa a karɓo shi, sai ya rattaba shi ala nizamil qur'ani, a bisa tsarin da yake yanzu, min awwalil baqarati ila akhiril qur'an, tun daga farkon suratul baqara ko tun daga fatihatul kitabi zuwa ƙarshe. Ha bi hadha nizam, da wannan tsari da yake hannunmu, allazi fil mushafil yau, a wannan musafi wanda ake kiransa al musafi Usmani. Sayyidina Usman huwa allazi jama'ahu hakaza bi ijma'in min sahaba, amma fa ba gaban kansa yi ba, daga mayyar sahabbai, sai da ya zaunar da sahabbai suka tattauna aka tsara. An gane? Fa kutiba, sai aka rubuta alqur'anin, aka tsara shi, aka yi shi kofi bakwai, kofi bakwai aka yi shi. Shi ma dai akan harafi ne aiko yau da mun su mahaddatan guda tara, amma kofin ba shi da yi ba, kofi bakwai yi. Karatu yana zuwa aiko. Sai ya riƙe ɗaya a hannunsa, tunda shine shugaban musulunci. Ya aika da ɗaya kofi zuwa Makka, ya aika da ɗaya kofi zuwa Kufa, ya aika da kofi zuwa Misra, ya aika da kofi zuwa Bagadad. Shi Sayyidina Usmanu ya rarraba shi garuruwa na musulunci. A ɗaya kofin ya aika shi zuwa Sham, ɗaya kofin ya aika shi zuwa Magarib, in ji Shehu Ibrahim da ya kai ki kawo tarihin nan. Ya ce qira'atu musafil Maghrib hiya allati wasalat ilaina nahnu. Wannan qira'a da take ta musafi da aika aikawa Magarib ita ce wacce ta zo hannunmu.
Ji Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Islam zai baka wani labari kuma. Ai shi ma ya ba da gudunmawa cikin nashar Qur'ani. Da farko duk mutumin da ya karatun Alqur'ani ko ya wa'azi ko ya karanta hadisi a cikin rediyo, gudunmawar Shehu Islam shi. Ya ba da fatawa, ya ba da gudunmawa mai ƙarfi a wannan fanni. Kuma dama haka ake so a zamaninka ka ba da gudunmawa gwargwadon naka. Ko ba haka ba? To yake cewa ra'aitu bil amil madi, in ji sahibul faidati. Yace a shekara da ta gabata na gani, au munzu amaini, ko shekara biyu ma, zahabi ila alqahira, a wata tafiya da na yi zuwa Alqahira. Da na je Alqahira na ga musahafi da rubutun Sayyidina Usmanu yana nan aji, kuma na ga musahafi da rubutun Sayyidina Aliyu na umarnin Sayyidina Aliyu yana nan aji. Ban taɓa tsammanin ma akwai wani rubutun a duniya ba. Mun ba ku labari akwai tafiya da Shehu Islami yana cikin jirgi, sai wani ba shi wani kofin Qur'ani, sai ga an ciccire wasu ayoyi a ciki. To yana gama dawowa daga wannan jaula ta, sai ya samu wato shugaban Misra Jamal Abdul Nasir, da yake mai biyayya ne ga Shehu Islami. Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake cewa da Jamal Abdul Nasir, to ina gani a sa wani makarancin Alqur'ani yayi karatun Alqur'ani a ɗauka a garmaho, saboda a dinga sawa a gidajen rediyoyi, saboda ita rediyo su turawan da suka ƙirƙiri rediyo sun ƙirƙire ta ne wato saboda isar da saƙon wato yaƙi a yaƙin duniya da aka yi. Yaƙin duniya da aka yi, hikimarsu su dinga communicating da sojojinsu saboda su san a ina kuke, a ina kuke, saboda an yi irin wannan tun a zamanin Annabi A zamanin Sayyidina Umaru, afwan.
Sallallahu alaihi wasallam. Radiyallahu anhu.
Sayyidina Umar ya tura yaƙi, sai gashi yana huɗu ba yana cewa aljabal aljabala ya sariya. Sayyidina Umar yana Madina, tafiyar mulamulai ɗaruruwa, Sayyidina Usmani yana ganin su, a Sayyidina Umar yana ganin su ake cewa kai sariya komanda, ku bayan dutse, ku bayan dutse. Sayyidina Umar yana Madina, mayaƙan suna ɗaruruwan mulamulai suna jin maganar Sayyidina Umar.
La ilaha illallah.
Kaga communicating ne na yaƙi cikin karama kenan. To su turawa waɗanda suka zo da yaƙin duniya sun ƙirƙiri rediyo ne saboda su dinga ku yi kaza ku bar guri kaza, ku yi kaza ku bar guri kaza, ku yi kaza ku bar guri kaza. Shehu radiyallahu ta'ala sai ya kawo a to wannan abin bari mu amfani da shi saboda yaɗa Allah, ma'ana yaɗa Alƙur'ani, yaɗa hadisin manzon Allah, yaɗa da'awa ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Duk da malamai sun yi tirjiya, da malamai suka yi tirjiya a harkar rediyon nan, Shehu radiyallahu ta'ala ya zo zai yi tafiya a nan Kano, Khalifa Muhammadu Sanusi, Sarki Sanusi na farko kenan, yake tambayar Shehu radiyallahu ta'ala magana karatu a rediyo. Malamai sun ce haramun ne, gunki ne, yaya abin da ake sa molo ko garaya ko goge ko kaɗe-kaɗe kuma a sa karatun Alƙur'ani? Shehu sai ya takaitacciyar wasiƙa, ya ce karatun Alƙur'ani a rediyo ya halatta, ya bare ya gaba. Aiko malamai suka yi tirjiya, wasu malamai a Kano ko kuma wasu malamai a Zaria sun yi tirjiya, sun ce duk ma wanda ya karatu a cikin rediyo haramun ne, ya aikata haramci. Halifa Muhammadu Sanusi na farko sai ya sake gaya wa Shehu, Shehu radiyallahu ta'ala sai ya littafi kusan da guda, littafi mai zaman kansa, sunan littafin Alhujjatul Baligha fi kauni qira'atul Qur'ani fi radio Sa'iga. Muna yawan maimaita wannan, amma mu abin da muka ɗauka kullum baƙon ji muke isarwa da saƙo ko baƙon kallo muke isarwa da saƙo. Shehu sai littafi Alhujjatul Baligha fi kauni qira'atul Qur'ani fi radio Sa'iga, ma'ana halaccin karatun Alqur'ani. Malam Lawan Abubakar, khalifar Abubakar Gumi, shi na ji da kunne na yana cewa wanda ya kafa fatawar a yi karatu a cikin rediyo Shehu Ibrahim na Kaulaha ne. Haka ku abin yake. Shehu radiyallahu ta'ala ya bai wa Jamal Abdul Nasir wannan shawara ko umarni a nemi makarancin Qur'ani mai kira'a mai daɗi. Sai aka samu wani makarancin Qur'ani mai daɗin murya, shine Halilul Husari, a masallacinsa yana karatu. Aka kira shi a hukumance cewa zai yi karatun Alƙur'ani, za a ɗauka, nawa za a bashi? Ce yo ni sai an ban wani abu, ni da za a nashara lamarin Allah da manzon Allah da ni. Yayi karatun Qur'ani da ruwaya ta Hafs, sai da ya fayafayan garmaho guda 60, aka yi kwafi kwafin su. Jamal Abdul Nasir ya ɗau nasa ya aiko da Shehu Ibrahim nasa. Shehu Ibrahim ya baiwa shugaban ƙasar na wannan lokaci Senghor a dinga sawa a gidan rediyon Senegal.
Na fata fahimta. Amma duk da haka Shehu radiyallahu ta'ala ya ce to wannan da riwayar Hafsu akai, ni kuma na haddace Alqur'ani na ne da riwayar Warshu. A sake yi min, a gaya Khalil Kusuri ya sake yin karatu da riwaya ta Warsh. Ya sake komawa yayi a fafayen Garmaho, sai da aka samu fayafaye guda 66. Shehu radiyallahu ta'ala ya ce riwaya riwaya ce, kira'a kira'a ce, amma wanda na haddace kenan ta fi yawa tunda ta samu adadin sunan Allah 66, saboda shi sunan Allah a hisabul jumal 66 ne. Kaga ashe kenan nassara karatun Alqur'ani a rediyo da gudun Shehu, karatuttuka da yake a sifika da sauran harka na zamani. Shi Shehu Ibrahim wayayye ne tun a da, waɗakakke ne. Magana nan a sifika, akwai wani bawan Allah ya ce lokacin da aka sa sifika a masallacin sarkin Kano, lasifika ba, wasu daga sannan suka daina sallah, ga kafirci ya zo. La ilaha illallah. To irin waɗannan abubuwa Shehul Islamu wayayye ne da mu'amala da duk abin da zamani ya zo da shi wanda za a yada addini. Washe yanzu in abiyo ta daga daga ya kamata, bata kamata barewa ta gudu ɗanta ya rarrafe ba. Ɗan buzuruwar akuya ko bai gashi a ko ina ba ya kamata ya yi a katara. Yanzu wasu wanda da ba da su aka ba da halaccin rediyon ba ma sun zo sun fi mu karaɗi a rediyon, sun fi mu damar shiga rediyo. To ga wata rediyon kuma ta zo kyauta, ga wata talabijin ta zo kyauta, ita ce media. Facebook ne, YouTube ne, WhatsApp ne, Telegram ne, wane ne, duk abubuwan da suka zo ɗin nan da mu ake. Jagoranmu, babanmu, watsakakke ya yi amfani da hanyoyin isar da saƙon Sayyidina Rasulullahi. To yanzu ƙalubalen namu ne, yanzu ƙalubale namu ne. Kaga mu muna da gidan talabijin a yanzu namu na kanmu, muna da gidan rediyo namu na kanmu. Me nake nufi? WhatsApp. Me nake nufi? YouTube. Me nake nufi? Telegram. Me nake nufi? Gashi nan ana kallon mu yanzu, Facebook da sauran duk abin da zai zo ma. Ai Allah ce wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Kuma waccan aya da ta inna alaina jam'ahu, tattara alqur'ani mu zami, wa qur'anahu, kuma karanta shi ma mu za mu karanta. Yanzu dan kaji rediyo tana karanta ma alqur'ani, dan kaji talabijin tana karanta ma alqur'ani, dan kaji karatun alqur'ani a Facebook, dan kaji karatun alqur'ani a YouTube, inna alaina jam'ahu. A zahiri waɗannan alatu ne, amma kullu shay'in halikun wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Zahiran wa batinan ne, ai jam'u farqu. Shi ma alqur'ani ai jam'u farqu ne, domin sunansa qur'anu, sunansa furqan. Na fata fahimta. Ala ayi halin shi alqur'ani ta ɗauri ne, lamarin addini ta ɗauri ne. Kuma a nan kafin mu rufe wannan karatu, saboda karatunmu wala Allah daga yau, wala Allah sai Litinin watakila ko mun dawo, tunda gobe ba ma nan, za mu tafi Sokoto, jibi muna gurin taron Shehul Islami, ran Lahadi ba mu san lokacin da za a dawo din ba, shi sa karatun zai zama sai Litinin dan kar in manta. Abinda nake son yi ta dajiya a nan, malaman alƙur'anin, ƙur'anin da aka tashi tattara shi a jikin ƙashi aka ɗauko shi, a jikin ƙirgi, a jikin ganye, a jikin fatu, yanzu fa ina yake? A takaddu, a kwamfuta. An ci gaba ko ba ci gaba ba? To masu makarantun alƙur'ani, idan wanda suke ba da shawara a ci gaba da modernizing ɗin karatun ƙur'ani, a karɓi modernizing ɗin, ba wani abu ba ne. Amma abin da ba mu yarda da shi ba, a ce a daina karatun, wannan ne ba a isa ba. Amma dan tsari, ai kai ma alaran ma da ba jikin allo ake rubuta ba. Da hatta rubutun da ake irin wannan bugun dutse ake ca da shi ko rubutun nan mai kafin a sama ƙwaya ɗaya, mai fama da ɗigo. Ina fata fahimta. Kafin injin ya zo to da a ya ake. To kaga shi kenan Qur'ani yana karɓar ci gaba, amma baya karɓar a tauye shi. An gane karatu na? Alaran ma babana ko kakana mahiru gwani gangaren kahu gwani, abinda addini ba zai karɓa ba a ce a daina karatun Qur'ani kwata-kwata, amma dan tsarin yanda ake koyar da shi. Ta nake da Maiduguri ake tafiya da banda da adaka, aka zo da aka fasa almajira aka yi kaza. Yanzu can ba za ta zo ba. Karatun nan wala Allah yana nan gidanka, yana nan ƙofar gidanka, cikin makarantun tafiz, yaro ya take away kawai ya ɗauka ya tafi. Ko ba haka ba? Da maza da mata, saboda mu'jiza ce fa ta zama karama. Faltaji ala hibza kitabikal karim, ai tana nan, karamati ila liqaikal azim. To saboda haka ana karɓar canji Dan ci gaban addini. Masallatan da muke da su a yanzu ba irin na zamanin annabi ba ne, ko ba haka ba? To ana karɓar canji. Sayyidina Abubakar da bai karɓa ba, Sayyidina Zaid dan Sabit bai karɓa ba, amma yanzu da ba su karɓa ba, to da yaya? An gane? Yawwa, duk lokacin da aka zo cewa a tsara makarantu na yanda zamani ya zo, to Allah shine zamani ai. Allah shine zamani. Allah shine zamani. Mu ɗin nan mun je iskali, mun je lakka, mun ci gajala, mun ci kanzo duka. Yanzu fa tafizul Qur'ani ce da mu ana. Allah ya karfafe ta.
Amin.
Na karfafa manzo Allah ya gadar da hadda da tafsiri da ibada da ikhlasi cikin duk abin da zamu. Wannan shine shi yasa Shehul Islami tun duniya na kwance fito da wannan karatuttuka nan da zamu. Yana daga cikin wanda ya ba da gudunmawa a duniya a karatun da zamu bayan na rediyon. In ka zo nan Najeriya baka isa ka cire Shehu Malam dan almajiri Shehu Malam Tijjani ba. Yau gashi nan sun intishari. Ka tafi Gusau ka sha mamaki, ka tafi makarantun Shehu Ɗahiru Usman idan ka zo hidimta Alƙur'ani da naira kuma da karatun, sai ka tafi gidan su Khalifa Isyaku Rabiu. Dubban mutanen Shehu Islami ne. Wai wani abu za a kawo mana bako ne ma tukuna? Me ba namu ba in dai na alhairi ne?
Babu.
Ba wani abin da ba namu ba ne, wallahi tallahi. A aiki da kitabu wa sunna, wallahi babu wani abin da ba namu ba ne. Abin da bamu iya ba zagin sahabbai. Abin da bamu iya ba zagin sharifai.
Na'am.
A nan bamu iya ba. Abin da bamu iya ba kafirta mutane. Mu bamu iya wannan ba. Abin da bamu iya ba a koya mana yaƙi a cikin mutane. A'a, caye in ma an dake mu an zage mu, mu yi haƙuri. Yau dai ga haƙurin yana fitar da rana. Abin da su Shehu Malam Tijjani aka cutar da su Shehu Malam Atiku ba su ga wasu nasarorin ba, sai gashi muna gane musu. Sai gashi muna gane musu. Sai gashi muna gane musu. Sai gashi muna gane musu a irin wannan zamani. To kuma za a ci gaba da ganin gaskiya tana da bayyana. Saboda yanzu wallahi duk gudun da aka yi, gudun ya ƙare, saura zamiya. Duk guje-gujen da aka yi a baya, shekaru da shekara, shekara da shekaru da suka wuce na cutar da al'umma, raba kan al'umma, duk su kuwa ta ƙare, wallahi saura zamiya. Saboda haka lallai duk wannan harkoki na ci gaba wallahi namu ne. Tsara Alƙur'ani, tahajjudi, makarantun Ƙur'ani. Kai, bari mu sha kundum. Almajirin ɗan almajirin Shehu Ibrahim ne fa ya jami'ar Tanzil a Afirka da babu irinta. Shine Khadimul Qur'an. Yanzu ka ɗauke ka ce ko da ba kowa a Najeriya a cikin mutanen Shehu Ibrahim kwata-kwata, ka kaddara ma ba kowa, sai aka samu Khadimul Qur'an, kuma khadim ɗin bi ma'anahu. Aka samu Khadimul Hadis. Ina na tafi? Maiduguri. Ka ce ƙwaya biyun nan rak da Khalifa Isyaku Rabiu da Sharif Ibrahim Sale su kaɗai ka ajiye su a gefe. Ina gwanin wasu? Wanda su kai karatun su sai karatun su baka kuɗin karatun. Za ka yi abu ka je ka roƙa a baka. Sanda Khalifa Isyaku Rabiu ya yi wafati, da kunne na naji waɗanda suke kafirta mu, suke shirkantar da mu, suke bidantar da mu, su zagi Shehu Ibrahim su waye, ta suka da kansu wallahi suka ce hatta masallacin Sultan Bello da za a gyara, Khalifa Isyaku Rabiu ne ya bada kuɗaɗe. Wato ku zage shi kuma ku yau karɓe masa kuɗinsa. Amma mai kuɗi ba kwana da haushin kowa ba. A ce duk alhairi in mun kula muna babban gida, amma mun ce muna babban gida ba wai alfahari kuma mu mu zauna ba. Su sun yi nasu, saura kai a naka wata gudunmawa ka bayar a isar da saƙon manzon Allah. Midiya dai yanzu kar ku yi korafi, dan Tijaniya a yanzu dan faira kada ya korafi ba shi da midiya. In kai korafi baka da midiya, to na san baka san zamanin ka ba. Waɗannan suna da amfani kusan fiye ma da wanda kake gani zaka yi a cikin gari. Ni abin da na ɗauka, idan ka ɗauki tashoshin FM, duk da ba barin su muka yi ba su kansu. Ba barin su muka yi ba, tafsirai muna yi a ciki. Bana ma har da diwani za a ƙara in Allah ya yarda. Da azumi ana na, amma wasu ma sun biya kuɗin. Allah ya saka musu da alheri. Ba za mu bar na cikin ba, amma idan ka ɗauki FM, in dai ba binta za ka yi ta tune in ka kama ta a wani guri ba, in dai a iya cikin birni ne karatun Qur'ani a cikin birnin Kano, ai duk sun ji, sun ji, sun ji, sun ji. Amma wannan harkar social media din, inda ba a taɓa tsammanin ka ba nan take tafiya. In su Shehu Malam Atiku sun shiga ɗaki sun yi rubutun littafi, wani littafin sai bayan ba sa duniya ma ake tattaro littafin, kafin ka san ma an yi littafin. Ko da suna raye ba a rana ɗaya za su yi littafi su buga shi kowa ya gani ba. Amma a yau Allah ya ba mu dama, a yau za ka samu madadi, a yau za ka fito da shi, a yau za ka rubuta, a yau za ka ɗauka.
Kana Najeriya, kana Kano, za ka cilla shi ɗan Cote d'Ivoire, ɗan Libya, ɗan Mauritania, ɗan ina ne ya ji a rana ɗaya. Baka hau jaki ba, baka hau mota ba, baka hau komai ba, ka cilla al'amari. Wallahi yanzu ne lokacin isar da karatu a media. A lokacin ne na yanzu, ko media wadda aka sani ta talabijin ta asali, ko rediyo ta asali, ko waɗannan, ni ba da wasa dama na ɗauke su ba. Alhikimatu dallatul mu'min, aina ma wajadaha akhazaha, aina ma wajadaha huwa ahqqu biha. Hikima ce Allah ya kawo mana. Saboda haka maganar hada alqur'ani ɗin nan haka ya zo a cikin sahabbai. Jagoranmu na zamani Shehul Islami ya zo ya daɗa nuna mana halaccin haka. To bata kamata ya mana wannan aiki ba kuma zo mu ƙyale, ko da dai kowa ɗin in yayi, ko da baka ƙaunarsa yana da lada. Saboda man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Yace mawjudan al'ana fil Qahira wa musafan bi khadd Ali ma kuntu a'lam. Shaykh Islam ya ce wallahi ni ban san cewa anna hadha fi dunya abada, ban taɓa zamanin ma zan ga wannan musafin ba. Alquran nan musaddiqul ladhi bayna yadayhi, mai gaskata littafin da suka zo kafin shine qabalahu min alkutubi wa litunzira ummal qura, saboda ka gargaɗi mutanen Makka wa man haulaha da garuruwan da suke gefanta. Wallazina yu'minuna bil akhirah, waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira, yu'minuna bi, za su imani da alqur'ani, wa hum ala salatihim yuhafizun, su masu kiyayewa ne a sallar su, suna jin tsoron ƙarshen su. Allah ya kare mu daga dukkanin azaba, ya haɗa mu da dukkanin rahama. Allah ya ƙara manzan Allah wasila da fadila. Allah ya ƙara manzan Allah wasila da fadila. Allah ya saka Shehu Tijani Abul Abbas. Allah ya saka masa da alhairi. Allah ya saka Maulan mu Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya saka wa shehannan mu da alhairi da suka dosano mana wannan alhairi, irin su Shehu Malam Tijani bin Usman, irin su Shehu Malam Sani Kafanga, irin su Shehu Mai Hula, irin su Shehu Atiku, irin su Shehu Dan Gogo, irin su Shehu Malam Uwaisu, irin su Shehu Malam Inuwa namu da dukkanin sauran shehannai. Allah ya bar mu a kadamin su. Allah ya bar mu masu bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama na gaskiya ba na da'awa ba. Allah ya bar mu a yan ɗariƙar Tijaniya na gaskiya ba na da'awa ba. Allah ya bar mu a yan faiba ta Shehu Ibrahim na gaskiya ba na da'awa ba. Wannan taro da za mu yi a Sokoto, Allah ya sa mu yi shi lafiya, mu gama lafiya dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. Allah ya tsare dukkanin matafiya wanda za su je su dawo. Allah ya tsare mu daga dukkanin haɗurruka na zahiri da baɗini. Allah ya maimaita mana irin waɗannan alhairai yau 27 ga watan Rajab, wato 27 ba za a manta da wato abin da Allah ya kunso cikin 27 ba, wato shine lamarin sirrin Annabi, Isra'i da Mi'raji. Daman wata ne dai na asararai na Allah, asararai na manzan Allah, asararai na masoya manzan Allah waliyai. Mai kallo na, kana ganin mu ne a yanzu a wannan zawiya ta Ungo Tudun Wada da ke cikin karamar hukumar Nasarawa da ke birnin Kano. Ba za mu gushe ba, muna da bayyana lambobinmu na waya, saboda in ka ji gyara muna buƙatar gyara mana, in kana da shawara muna da buƙatar ka ba mu shawara ko kai mu baka shawara. Ba mu iya ba dama, mu almajirai ne, kullum akan haka muke. Mu almajirai ne, abin da duk ka ji kusakurai daga gare mu ne, amma abin da ka ji daidai daga Allah ne. Lambar wayan nan ita ce 07036232721. Masu bin mu a irin waɗannan karatuka da kallo da ji, wala Allah sai ranar Litinin za mu zo mu ɗora. Wannan shine abin da za mu iya faɗa, ko ba haka ba? Saboda ita tafiya kafin ka yi ta ne, in ka yi ta ita ce da kai, ba kai ne da ita ba, amma kafin ka yi ta ne. Saboda haka Allah ya kai mu lafiya, Allah ya dawo da mu lafiya, Allah ya ƙara haɗa kanmu. Da in irin wannan lokaci ya zo zaka ji an ce mu guri kaza za mu, wanda ce mu guri kaza za mu, Allah duk ya haɗe mu. Haka muke fata dama. Kaga bani tsit kake ji, ba wata hayaniya, kana dan uwa wane yana dan uwa, ai ta jefa ƙananun maganganu. Wannan Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ya ƙara haɗa kanmu alfarmar sayyidina Rasulullah. Waɗanda suke ta nashara wannan al'amari da ba da gudunmawarsu, Allah ya saka kowa da alhairi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.